Shikenan nan ka liƙa hoto na ka zagan sai ya zama Qur'ani ƙarya ne? Ya zama ƙarya ne? A'a, ai a lokacin ma nake jin tabbas Qur'ani shine gaskiya. A lokacin na yadda ina kan daidai din, amma da kayi watsi da ni ina baragada ta, sai in ga cewa to ai baka damu da ni ba ma kenan. Shi yasa kar ku damu da wancan, zai kawo wa Allah cikas. Kai kana jin abin da Fir'auna ya kawo wa Allah cikas?
Ko ɗaya.
Wannan munafikan da suke liƙe-liƙen hoto suna wulaƙanta Qur'ani, kai kana tunanin zai kawo Qur'ani cikas?
Bai yi ba.
Wallahi, wallahi sai ci gaba.
Insha Allah.
Wannan tallar da suke, mutum ne fa Allah ya ce tinkiya ta fi shi kan gado. Yanzu da ƙiyayyar tasu ba su so Qur'anin ya bayyana, ai sai su shiru su daina maganar Qur'anin. To amma ina tinkiya ta bi ka hankali, ba dole ka yi hauka ba?
Dole.
Kuma a haukan fa zai tallata Qur'anin.
Dole.
Caccakar rana daban, ta dare daban, sukar dare daban, na rana daban, ya shirya, na shirya tambaya kaza, in sun isa su yi kaza, shi ba gani yake kai yake tambaya. Ƙur'anin fa Allah yake tambaya, Allah addinin bai cika ba, dan me baka kawo kaza ba? To amma da hankali in ya tsaya yayi amfani da hankalin, Allah rama ya bashi aran hankalin sa ya tsam da rai. Wai da na ce Ƙur'ani bai kawo kaza ba, mutanen ne ba su kawo ko Ƙur'anin? Ƙur'ani ne ko? To sai ka ce to tunda bai kawo kaza ba, Ƙur'anin nan bai isa ba. To da Allah har wa yau sitil ni ne ban isa ba ko Allah?
Allah.
To ƙwaƙwalwa ta zama Allah ya ce gara ta cinkiya da ita, ba zai gano wannan ba.
Ba zai gane.
Kar ku ga Allah ya masa shiru sai ya ce me? Wa umli lahum.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Awalam yatafakkaru.
أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين.
To idan san mu ne, idan san mu ne, wanda ya zage ka akan Alƙur'ani, ya maka ƙarya, ya maka ƙazafi, ya maka sunan banza, kai maƙiyin annabi, kai ɗan tatsi ne, kai ɗan ƙalaƙato, in sona ne yana rufe baki Allah ya sauka mai da bala'i. Sai Allah ya ce to ba haka nake ba.
Ba haka yake ba.
Ba haka Allah yake ba.
Ƙwarai.
A lokacin da bai zaton zai faɗa bala'in, kai ma da kake ake ma haka, wallahi sanda baka zato ne.
Ƙwarai ku.
Sai ce wa umli lahum, ina musu jinkiri. Kamar Allah ya ce na yi banza da su. Inna kaidi, dabara ta, matinin mai ƙarfi ce, duk ran da aka yi ram da miyagu.
Subhanallah.
Dan dai ba zan ce za ka tausaya musu ba, sai ka sha mamaki.
Gaskiya.
Ni dai a duniyan nan, wannan al'umma su riƙa kallon ba abin da ya fi lalacewa sai Ƙur'ani, har ma an fidda masu ma'isha a cikin musuluncin ba ma musulmi ba ne. Wannan littafin kenan me yake nuna mutane? Kafirtar da su yake. Kuma in ka tambaye ka ce wai dan Allah kana shakkan na Allah ne ko ba na, ko da yake na ga waɗanda suka ɗauki misalin Allah cewa tinkiya ta fi su hankali, wani ce wai wani dalili gare ku wannan Ƙur'anin ma shine ta ina ma kuka same su, ku yi musu wannan tambaya in sun isa su ansa. To kai da kace Allah bai isa ba, ni awa basira ta ƙare.
Ta ɓace wa kare. Ƙwarai ku.
Kaji wai ta ɓace wa kare basira, ya manta cizo ya kamata ya yi kuma zai yana tunkuyi. Ka san ai lalacewa ta yi yawa kare.
Ta yi.
Ai ya kamata kare kada ya manta yana cizo, to in basira ta ɓace sai ya koma tunkuyi, ya manta da haƙorin.
Ba yi da ƙaho kuma.
Sai ya koma gadan-gadan yana faɗa da Allah, kuma ana gaya masa ai da dogo yake yi, da alaramma yake yi. Aha, an samu hau. Ya ce a wala mai tafakkaru, wai ba su da tunani na hankali ne? To ga babbar kalma jama'a. Allah ya ce ma bi sahibihim min jinnatin. Taukidun nafai tadullu ala nafayil umumi. In ka san zancen. Ya ce wannan aboki nasu da ɗai ko da ƙibtawa ido ba shi da matsala ta hauka a jikinsa.
Kwata-kwata.
Haka yake?
Ƙwarai.
Idan har manzan Allah da munafukai da kafirai, manzan Allah yana wucewa ana ce mai mahaukaci. Idan munafukai sun ce da Ƙur'ani tatsine ko ƙalaƙata, dan Allah wanne yafi zafi?
Gaskiya mahaukaci ya fi zafi.
Mahaukaci za a baka aure?
Ina.
Za a buɗe ma shago a singa na turare?
Ina.
Za a baka katan katan ɗin a shana ka sayar a shago?
Ina.
Mahaukaci baka suke ce da manzan Allah.
Mahaukaci ba, in ba tsinannun da Allah ya tsinewa ba, wa zai ga manzan Allah ka? Amma karatun anan shekara nawa ana ga manzan Allah, Allah ya ga maka? Tun da ya fara cewa ga Qur'ani ake ce mai mahaukaci. Tun da muka fara tallar Qur'ani ake ta tsine ko kalakata, Allah na ci gaba kuma da tsine musu albarka.
Haka yake.
Kuma haka za a yi ta yi daga nan ila yau mai kiyama. To idan har an nuna annabi an ce mai mahaukaci a duk hulɗa ta duniya, ko mulki, ko sana'a, ko shawara, ko aure, ba a sa mahaukaci.
Wani abun arziki ma.
Duk wani abu da ya shafi arziki da hankali da mutunci ba a sa mahaukaci.
Ƙwarai kuwa.
Amma shi ko ditsiyarsa wata rana sai su shiga mota da alarama mai jan baki, sai dai rika zinin baki riƙe wancan na gaban na kusa da direba shi ne. To gaya mun mahaukaci ya zo tsirara, direba ya ɗauke shi ku yi wajen Kaduna da shi. Fasinjan ma ba za su shiga ba balle direban ya To duk ya ka shiga da alarama.
Ba zai gaba.
Ashe wacce muguwar kalmar da Allah ya aje, munafikai na ce da annabi mahaukaci, ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablika. Ba wani abu da za a gaya mana wulakanci wanda munafikai ba su faɗa wa annabi ba, kai ba za ma a gaya ma irin abin da dan yanzu da za ta daga jan bagina ce kun ga mai jan bakin can mahaukaci ne, ƴan uwansa ma za su ce a'a ustazu, saboda Allah anan da ya ƙarya kake. Dole dole ma sai ya ƙaryata. To sai ka shafa wa kanka ruwa tun daga mai gaba ɗaya da suka mai suna. In huwa, mai laifin annabi da aka ce mai mahaukaci? Shi ɗin illa naziru, gargaɗi yake ka ai sata, ka ai caca, kada ai damfara, kada ai zina, kada a kashe rai. Laifin annabi kenan. Su kuma suna so su yi wannan ayyukan.
Lalle.
To shi yasa tunda suna so su yi wannan ayyukan, a har kullun kai a batacce kake, a abin nunawa kake.
Lalle kuwa.
Kun san da wata aya da ta ce manzan Allah in yana idan ana majalisa a gari akwai gogaggu munafukan da suke ce wai kun san wannan mutumin, idan annabi zai zo ya wuce sai a ce wai a da an gano shi sai ma Aisha irin su shugaban munafukai sai ya hango da kace to wancan ba shine Muhammadu. Sai ka ji wani ce a hadha allazi ba asallahu rasula, ashe dama wannan shine ke ce Allah ya aiko shi. To ka sa akwai wulakanci a harkar.
Akwai wulaƙanci.
Kamar sa da siffar sama akwai wulakanci da ake so a yi.
Ƙwarai kuwa.
Kuma akwai inda suke cewa in kwatanta muku wani mutum yana cewa iza muzikitum kullamu hal adullukum ala rajulin yunabbi'ukum iza muzikitum kullu mumazzaqin inna kullu fi khalqin jadid.
Ala rajulin. Ala rajulin.
To layin da annabi yake ma kwatancensa ake, gidan da annabi yake kwatancensa ake.
Aftari ala
Yau a kwatanta muku mutum wanda ya ce wai in kun mutu kun lalace a ƙasa za ta, sai ɗaya ya ce a iftara ala lahi kaziban,
An bihi jinna.
wai ƙarya yake shiryawa Allah ko hauka ne ma tare da shi. Duk inda ake ƙur'ani ya fi ko ina sanuwa unguwa, amma ya fi ko ina in ka tambaya a nuna ma gurin an ɓoye shi. Ka shi wannan littafin haka yi gada. Ku yi ta haƙuri da munafici da sharri da ƙarya da zagi. Ko kun san me yasa suke wannan sharrin fa? Dan dai kawai hukuma ta taso ta ce za ta yi mana kaca-kaca.
Shi ne da shi ne.
To sai Allah ya taimake mu, hukumar ta fi wannan malaman hankali so miliyan, so triliyan.
Sai ba iyaka. Wallahi.
Sai dai a ta haƙuri. Haka aka faro, haka za a yi ta tafiya. Na bayan mu ma ba san irin sunan da za a yi musu ba.
Lalle. Gaskiya.
Kuma da za ka san kama kama ne, wani lokaci a ce da anan mawaƙi, wani lokaci a ce boka, wani lokaci a ce mahaukaci, wani lokaci a ce lassa mursulan, wani lokaci a ce tatsine yau, wani lokaci a ce ƙalaƙato, wani lokaci a ce yan ba ceto, wani lokaci a ce yan gungumiya. An rasa dai inda za a tsaya.
Gungumiya.
Ƙwarai da kayi gabas wani gurin haka ake cewa yan gungumiya. Ji ake ɗan gungun ma ake bautawa. Iska na wahal da mai kayan kara. Musulmi sun lalace kamar karnuka, banda yaga alkur'ani ba abin da suke, maimakon an kai lokacin da za a mai da hankali kan kimiyya da technology. To in an rufe ƙur'ani ya ce bai isa ba, bai iya ba, me za a buɗe wanda yake da hikima? Shi da mun koma can gaba ɗaya, to sabuwar rigima ce.
Kara.
Wannan ya zagi Abu Hanifa, wancan ya zagi mai girma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anni, wancan kuma ya zagi Bukhari, wancan ya zagi Muslim, wancan ya zagi Imamu Khomeini. Haka za ku kare cikin asara. Waye ce ku zage su? Cewa akai kai aiki ko ce akai kai zagi?
To yau a gida ɗaya, a jam'iyya ɗaya ma ba a tsira daga zagi ba, ga mun sauran jam'iyyun. Kuma ina so ka ɗaga min wani mutum a ƙasar nan, daga mai mulkin gargajiya basarake zuwa mai mulkin zamani irin su Jagaba, da gwamnoni, da 'yan majalisa, da ciyamomi, da kansiloli, da malamai, da limamai, da 'yan wasan kwaikwayo, da zaune gari banza, da talaka, wanne ne ba a zagi? To waɗancan da ake zagin su, dalilin sun ɗaga ƙur'ani ne ko kome har ka su ko? To kai a zage ka akan littafin Allah ka kasa daurewa. Ɗan siyasa ya daure, an zagi uwarsa, an zagi ubansa, an jefe shi, an yaga masa sutura, an ce bai iya ba, ya haƙura saboda tsammanin 'yan dubu-dubu a Abuja. Kai da kake tsammanin aljanna ka kasa daura zagin ƙur'ani. Wallahi lalacewa ka ta yi yawa. Ina so ka ɗaga min mutumin da ba a zagi a duniyan nan. To don me za ka bata lokacinka? Ba gara a zage ka akan abin da Annabi Muhammad ya zo da shi ba? In ya fidda kai daga musulunci, musuluncin nashi ne. Ni da na tashi ma na ji an ce musulunci na ƙungiya kaza ne, wallahi ba zan ba. Kuma inda da basira zagi zai sa in yadda kai ne musulmin kirki. Ka zo kai ta mun wa'azi mana. To su ji suke da zagi har duniya ta tashi. In dai da zagi ne, ni dai na yi hukunci a kaina, ba ɗan ƙungiyar da ya isa ƙungiyarsa. Ka daina komai, kai ta zagi. Mutanen da su kansu ma ba a saiti suke ba. Mutumin da ya wargaje Ƙur'ani ya ce bai isa ba, ka gaya mun ran da zai saitu. To shikenan, hargitsatse ya zage ni, ni ma sai in ce bari in zama hargitsatse irinsa. Da aka zagi Annabi ya saki Ƙur'anin ya koma, dan suna ce mai mahaukaci ne. Saboda haka wannan zagi dama ba daina za su yi ba. In dai Ƙur'ani ne, haka manzon Allah ya gaji zagin, haka ya tafi ya bashi. Har ya tafi Allah ya ɗauki kayansa, sai Allah ya bar mana ayoyin da aka zazzage shi. Dan ma ka shirya ka ce in dai za ka faɗa Allah ne ya ce, to zagi dama ka yi riga mai manyan aljihu.
Har da gammo ma, ƙwarai ku.
Ka jara ma shi hada gammo ma suke naɗa.